Ya halatta yin tsarki ba da ruwa ba, ba dole ba ne sai mutum ya yi tsarki da ruwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka fita da Abdullahi dan Mas'ud, shi bai ce an je da ruwa ba, amma da suka fita da Anas dan Malik sai ce an je da ruwa. Su kuma a lokacin ba su ce an ce su nemo duwatsu ba, wanda ya nuna cewa ya halatta ka yi da dutsen zalla, ya halatta ka yi da ruwa zalla, ya halatta kuma ya fi ka yi amfani da duka biyu, sai ka goge sannan daga baya ka wanke, shikenan ka cika. Amma idan ka yi ɗaya ma ya yi, ko da akwai ɗayan. Kar ku ɗauka ingancin yin amfani da hoge ko wani abu daban wajen yin tsarki sai idan babu ruwa ne. A'a, ko da akwai ruwa, in dai ka yi shi yadda ya dace to ya inganta kuma ya wadatar da kai. Wannan da ijma'in malamai ne, kuma saboda hadisi ne na manzan Allah sallallahu alaihi sallama wanda Imam Abu Dawud ya rawaito daga Nana Aisha, kuma hadisi ne hasan inji Albani, Allah ya masa rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dhahaba ahadukumul gha'it, idan ɗayan ku ya tafi bayan gida, falyadhhab ma'ahu bi thalathati ahjar, to yi ƙoƙari ya nemi duwatsu ƙwaya uku, yastatibu bihinna, waɗanda zai tsarki da su, fa innaha tujzi'u anhu, wannan hogen ya wadatar da shi, bi ma'ana tujzi'u anhu anil ma, ba sai ya yi amfani da ruwa ba kenan. Wannan hadisi ya nuna maka cewa yin amfani da wani abu daban ya inganta, ba dole sai an yi amfani da ruwa ba. Ba ma haka ba, su a da kan ma malamai lokacin sahabbai amma riƙa saɓani fa cewa shin idan ka yi da ruwa ya yi ko kuma bai wadatar ba sai an sa dutse kafin ruwan. Saboda su a wurinsu, ka san abu na zamanin da, su a wurinsu ruwa kamar yana da caɓa abun ne, don haka kawai ka yi amfani da wani abu ka goge shi, ruwa wannan aikinsa daban. Amma lokacin tsarki daga baya ne suka gane koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar cewa ruwa ma ya wadata, amma su ba su taɓa saɓani cewa dutse kan bai wadata ba. Mu ne a yanzu wani yana gani kamar dutsen bai yi ba. Fa'ida ta gaba ita ce, abin da ya fi rinjaye cikin maganganun malamai shine mace ma tana iya amfani da hoge, ba dole sai ta yi amfani da ruwa ba. Kamar yadda ya halatta namiji ya amfani da shi, mace ma ya halatta. Malamai sun ɗan so su yi saɓani da kamar masabar Malikiya da masaban Shafi'iyya da suke bambanta tsakanin mace budurwa da bazawara. Suka ce mace budurwa tana iya yin istijmari, amma mace bazawara ba za ta iya ba, saboda budurwa ta yi idan ta yi bawali za ta iya gogewa kamar na namiji ba tare da ya ɓata ta ba, amma bazawara suka ce ba za ta iya haka ba, don haka ita in ta goge ma ba zai fita ba, dole ta yi amfani da ruwa. Amma abin da Shekul Islam Ibn Taimiyya, ay kakansa Almajid Ibn Taimiyya, Allah ya masa rahama, yake cewa wato abin nan yake cewa tun da ba a samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma a zamanin su dama haka ake yi, kuma ba taba jin ya bambanta mata ya ce mace ita dole ta yi amfani da ruwa ba, to ita ma idan ta yi abin da za ta iya, saboda Allah ce fattaqullaha mastata'tum, idan ta yi amfani da dutse ko da wani abu ita ma yayi. Ina fata an fahimta. Fa'ida ta huɗu ita ce Alhafizul Iraqi a cikin Tarhu Tathrib, wanda shine littafin da muka fi amfani da shi a matsayin sharhin wannan littafi a yanzu tunda bai da wani sharhi, an gane shi ya rubuta Tarhu Tathrib ne akan sharhi na Ahadithul Ahkam, wanda daga wancan littafin na Al-Ahkam ne shi wato Muhammad ibn Abdulhadi ya tsatsamo hadisan da ya sa mana a cikin wannan littafin. Ina fata mun fahimta. To shi ya yi sharhin wancan littafin. To kamar yanzu shine mu'tamad kadai matsayin littafi na sharhin, wato duk da cewa ba sharhin asalin littafin al-Muharrar yayi ba. To a ciki yayi magana cewa abin da ya fi shine mutum ya hada yayi da hoge, sannan daga baya kuma sai ya sa ruwa sai ya goge, ai sai ya wanke. Yace wannan shine maganar jumhurin malamai daga Hanafiya da Malikiya da Shafi'iya da Hanabila.
Fa'ida ta biyar ita ce, kaji muna ta ce hoge, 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 ba fa ana nufi da hoge kawai ba. Dukkan abin da mutum zai yi amfani da shi ya iya tsarkake shi, ya halatta a yi amfani da shi wanda ba ruwa ba. Dutse yana ciki, amma akwai abubuwan da sun fi dutse ma iya tsarkake mutum, kamar takarda ta tissue paper. Mutum yana iya amfani da ganye, mutum yana iya amfani da busasshen itace, mutum yana iya amfani da duk wani object da ya san da cewa zai iya tsarkakar da shi. Ba dole ba ne sai an yi amfani da dutse. Muna ta ce dutse don ya wakilci sauran ne. Haka kar ka ɗauka an yi maganan dutse sai ka ce ina za ka nemi dutse, ina.